Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda yau ma zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba kuma, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa wato fa su ma Shiba Army sun zage dantse wajen wato fa babbake Shiba Inu, inda kusan a cikin awa 24 suka babbake Shiba Inu wato sama da ƙwaya miliyan 100, wadda kusan wannan suna ta ƙoƙari ne na wajen wato babbake coins ɗin, wajen ƙoƙari da suke na ya kai wani mataki, wadda kusan an jima dai ana burning na wannan coins ɗin tuƙuru, wadda amma har yanzu wato farashin dai bai yi abin da ake so ba, wadda gashi nan a last 24 hours kusan sai da burning rate ɗin ya ƙaru da percentage 251. Sai kuma nan inda wannan coin ɗin mai suna wato Worldcoin, inda ya tashi da kaso 36 sakamakon kyakkyawan fata na wato investor, wadda kusan investors suka ta kwakwasan coin ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Litecoin da Maker suna daga cikin wato coins ɗin da suka ɗan motsa daga cikin wato top 36 altcoin da ake da su. Sai kuma wato wannan coins ɗin na Toncoin, shi ma dai ya motsa da wato kusan ya kai kusan dala 2 ko ma sama da dala 2 bayan wato ɗan motsawan da ya yi da kaso 10 a rana ɗaya, inda har yanzu Bitcoin babban oga dai har yanzu shi kuma ya kasa taɓo dala 27, wanda dai ya bawa dala 26 baya kusan, amma har yanzu wato bai taɓo 27 ɗin ba. Sai kuma nan inda wato fa ƙasar Ukraine ta yi bincike akan wato fa crypto exchange, wato exchange da ake da su a ƙasar, wato inda suka bankaɗo wasu exchange waɗanda ba sa biyan haraji, wadda kusan da aka yi wato bayanan ya nuna kusan wato yanzu wato irin wato exchange waɗanda ba su biya haraji ba sun jawo wato asarar dala miliyan 30 sakamakon harajinsu da ba a kakkarɓa ba, wadda dai kusan yanzu ita ƙasar ta dage kusan wato sai sun biya ɗin, wadda kusan haka ya kamata ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wato wannan blockchain security, wannan kamfanin blockchain security mai suna SlowMist da kuma wato wannan on-chain investigator ɗin mai suna wato ZachXBT, su ba wato sun ƙara bayyana cewa wato fa lallai wannan group na hackers na North Korea su ne suka yi wato farmaki a wannan exchange ɗin ta CoinEx, inda suka saci sama da wato dala 55, wadda kusan wannan abu ne wadda ana ta ƙoƙarin magance shi a cikin kasuwa. Sai kuma nan inda wato fa kuma aka ƙara gano wani bayanai, wato fa North Korean hackers an gano cewa suna amfani da exchange ne na ƙasashen, wato exchange na ƙasar Rasha, wajen yin moving na wato abin da suka sata, wato na wajen sace kuɗaɗen cryptocurrency da suka sata, wadda kusan manya a kasuwar cryptocurrency ko kuma mashawarta a kan al'amura ma na Web3 baki ɗaya suka yi kira da cewa ya kamata wato a samu haɗin kai a cikin kasuwar cryptocurrency wajen ya zamanto an yi wato wani tsari na bai ɗaya duka duniya, ya zama kuma wato akwai alaƙa tsakanin wato ƙasashe da ƙasashen wajen magance wannan matsalar, wadda kusan duk wanda ya sani wato kusan ƙasashen sakamakon irin dai ƙasashe wato manyan irin su wato North Korean da Rashan kusan sun fi jituwa fiye da America, wadda wannan ya kamata a magance wannan matsalar wajen daƙile wannan wato matsalar. Sai kuma nan inda wato fa wannan layer 2 blockchain ɗin na Coinbase mai suna Base wato fa ya cimma wata nasara, inda muka leƙa muka ga wata nasara ce, wadda gashi nan an samu ta sama da wato transaction ƙwaya miliyan 1 da wato dubu ɗari takwas da tamanin wato a cikin kwana ɗaya, inda wato kusan wato a rana ɗayan irin wato single wato irin transaction na rana ɗayan ya zarce na wato sauran layer 2 wato blockchains, wannan abokanan takarar nashi wato su Arbitrum da kuma Optimism, inda kusan su suna da transaction 780,000 ne, wadda shi kuma Optimism yake da wato transaction Dubu wato 370, wadda kusan ya musu fintinkau idan aka kwatanta, wadda wannan yake nuna karɓuwa da kuma irin yadda ake amfani da shi wannan wato network ɗin. Sai kuma inda wato fa Ripple CTO, wato Chief Technology Officer na Ripple, ya bayyana cewa wato fa shi yanzu Bitcoin, wato Ripple da Bitcoins su ne kawai wato digital asset waɗanda suke da wato kyakkyawan tsari kawai yake gani wato a cikin America. Sakamakon dai wannan maganganu da yake a kan wato irin shari'an da suke yi da wannan hukumar ne. Sai kuma nan inda Google Bard, wato AI, wannan technology, wato ya yi hasashen yaushe ne Ripple zai iya ƙara taɓo wato all time high nashi na $3.8, inda kusan ya yi hasashen zai iya taɓowa nan da wato 2025, wadda ba kenan ba wannan shekarar da za mu shiga ba ma, sai an kai shekara ta gaba, wadda wannan dai hasashe ne. Sai kuma nan inda ya ƙara yi dai kuma ya ƙara hasashe na wato Shiba shi ma zai taɓa wato $0.89, inda kusan ya nuna zai iya kaiwa 2050, kuma a hakan ma sai da wasu wato al'amura da wasu sharuɗa da wasu abubuwa da wato coins ɗin yake buƙata, wadda kusan kullum nakan faɗa abin da yake maida wato Shiba baya akwai wato yawan supply, wadda kusan ba don yawan supply ba da coins ɗin yadda ya samu karɓuwa da yanzu ya kai wani mataki, ga kuma ya zo ya haɗu da kuma wato yanayin biya yanzu ta ke jijjiga kasuwar, ba ma iya shi coins ɗin ba. Sai kuma nan inda wannan wato billionaire mai suna Mark Cuban wato fa ya asarar dala 870,000 a Ethereum da USDC da Matic sakamakon attack na wallet nashi da aka yi na MetaMask. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins na Worldcoins, wato Worldcoin subsidiary, sun yi investing na wato sama da dala miliyan 4,800 a cikin blockchain education, wato a education na blockchain a ƙasar Kenya, wadda wannan wato babban abu ne, ya kamata ana koyar da mutane ilimummuka yadda ya kamata. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin, Allah ya ba mu sa'a.